Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Da takardarta tana kuka ta ce, "Hajiyarsa ce ta saka ya sake ni, wai sun gaji da ciyar da ni, sai dai na yi ƙaton kashi babu haihuwa, alhalin ɗanta ne silar komai."
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Alhalin ɗanta ne silar komai. Jikin Farida na ta tsuma ta karɓi takardar ta duba, ga sakin na rangada rangada guda biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa duk maza halinsu ɗaya ne? Butulci kawai suka sani. Ita ma uwar tasa shegiya mummuna mai baƙin hali. Ɗauko min wayata maza na kira babanku. Na shiga uku ni Farida. Wannan masifa hawa hawa. Ta kira wayar dakta amma bai ɗaga ba. Ta dungurar da wayar ta ce, "Ai na sani ba zai ɗaga ba, yana can tare da wannan mahaukaciyar. Na shiga uku ne Farida." Dakta kuwa sallama yayi ya dawo daga masallaci, Mariya ta shirya masa abinci. Ya lumshe ido ya ce, "Kamshin abincin kawai ya sa na ji na ƙoshi." Ta yi murmushi ta ce, "Ka dai fara ci tukunna." Ta zuba masa faten wake da doya, yana ci ya ce, "Yauwa, Nur ta dawo?" "A'a, za ta zo ki fara koya mata irin abincin nan, kar ta yi aure bata iya girki ba." "Waye ya ce maka bata iya girki ba? Idan ta zo gidan nan tana yi. Ai Nur ɗina ta iya girki sosai. Ta ce a wurin Ummi ta koya." Dakta ya ce, "Ai tun da Ummi ta yi aure na yi kewar abinci mai daɗi." San kai, saboda ‘yarka ce ko? Ya yi dariya yana kashe mata ido ɗaya. "Yauwa, ga wayarka an kira ban ɗaga ba." Ba tare da ya karɓa ba ya ce, "Kina tsoron kar ki ɗaga ki ji budurwa ta ce ko?" Ta yi dariya ta ce, "Haba dai, ko ma budurwar ce na san ba za ta wuce maman Ummi ba. Maybe ko tana buƙatar wani abu ne, idan ka gama kar ka manta ka kira ta." Ya ɗan ƙura mata ido, ita har cikin zuciyarta tsakani da Allah take son su zauna lafiya da Farida. Wai ko ba komai ta riƙe mata Ummi. Daga baya ta haƙura ganin Farida ba haka ne abin a wurinta ba. Ya gama cin abincin ta kawar da kwanukan ta zauna tana matsa masa ƙafa yana lumshe idon. Ta ce, "Baban Ummi, baka ce min komai ba akan zuwa Maiduguri." "A'a," ya faɗa a taƙaice. Ta sunkuyar da kai ta ci gaba da abin da take yi masa. Ya ɗago haɓarta ya ce, "Kin yi fushi ne?" "A'a, amma in an jima ma zan kuma tambayar ka dan Allah baban Ummi. Ka san menene?" Ya ce, "A'a, sai kin faɗa." "Taron family aka shirya mana, wai an binciko tun farkon asalin mu, an gayyato mutane da dama da muke da alaƙa ba tare da mun san mu ƴan uwa ba ne ba. Dan Allah baban Ummi." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Naji, amma ni kin ga bani da lokacin kai ki. Bana son kuma ki hau motar haya, kin ga kina da juna biyu, kar ki wahala. Ai zan gaya wa Ummi idan ya barta sai mu tafi da Abdul da Nur. Dan Allah kar ka ce a'a." Yanayin yadda ta kwantar da kai take lallaɓa shi yana sanya shi jin daɗi a ransa tare da jin kansa eh shi ne mai gida. Saɓanin yadda Farida ke yi masa magana gatse-gatse, wani lokacin ma sai ta yi abin da take so yake sani. "Shikenan, Allah ya kai mu lokacin, za ki je insha Allah." Faɗaɗa murmushinta ta yi tana yi masa godiya. Sai magariba ya je gidan Farida don duba su. Sai dai ta fara da yi masa ƙorafi da zazzaga masa masifa, sannan ta miƙa masa takardar da Intisa ta zo da ita. Ya karɓa ya karanta sannan ya kalle ta ya ce, "Na gani, me zan ce?" "Kamar yaya me zaka ce? Ba za ka kira shi ba akan abin da ya aikata? Ya wulaƙanta ‘yarka?" Dakta ya ce, "Yarki dai, ki nema mata wani uban da zai tsaya mata. Ni da ban ishe ku kallo ba, ke da su, ai na yi zaton wani uban kika canza musu. Kuma ba wani abin da zan kira mijinta na ce masa, tunda ya riga ya sake ta, in dai irin halin da kike yi ta je tana yi, dole a koro ta. Ya yi haƙuri ma. Idan baki riƙe tawa ‘yar bazawara karo biyu ba, ga zawarawa biyu nan har da ƙarin budurwa Allah ya haɗa miki, kuma dole ki riƙe." Ya fice ya bar mata gidan. Intisa ta ɗora hannu a ka ta dinga rusa kuka, can gefe ma Rahama kuka take yi. Dan an saki mijinta ya ƙwace mata sauran yaran bayan ya aiko mata da tata takardar sakin. Farida ta koma kamar mahaukaciya ta rasa inda za ta saka ranta. Kwanan Ummi 45 ita da Raihan da Nur suka tafi yawon 40 a motar da Alhaji ya bata. Suka fara da zuwa gidan su Raihan, da suka je gwiwa a ƙasa Ummi ta durƙusa ta dinga yi wa Alhaji godiyar mota da ya bata. Yara sun cika hannu sun ƙara kyau sosai, babu yadda za a yi a ce yaran Hausawa ne a yadda. Alhaji ya ce, "Su wannan Larabawan ba su fara dariya ba ne, ko ni ɗin ne ba su gane ba?" Ya yi maganar yana yi musu wasa. Har wurin Mami suka je, sai dai Nihal ce kawai ta ɗauki yaran, tana hangen yaran abunka da jini. Zuciyarta na son ɗaukar su amma sharrin zuciya da ƙiyayyar Ummi ta saka ta share su.
Ana ta shirin bikin Nihal saboda an kusa kawo kayan lefe. Da an kawo kuma ba za a saka da yawa ba, za a yi bikin. Daga nan kuma ta ce su tafi can gidan Farida, daga nan ma ta duba jikin Rahama tun da an ce a gidan take yin jinya. Raihan ya ajiye su ya ce awa 3 ya basu, zai dawo ya ɗauke su su tafi gidan mama. A falo suka tarar da Intisar kamar aljana ta rame, hasken nan babu shi, duk ta fita hayyacinta. Ummi ta zauna tana faɗin, "Anti Inti, kwana da yawa, ya kike, ya gida?" Lafiya lau, ta amsa jiki a sanye tana ƙarewa Ummi kallo. Da shigowarsu kawai ƙamshin kabbasar kayanta ta gauraye ɗakin. Wata irin danƙarerriyar lafaya ce a jikinta mai tsada. Hannunta yatsu uku duk gold ne. Haka kunnenta har da chain na gold a ƙafarta. Kai ba sai an gaya maka ba, ka san Ummi a hutu take. Nur ta ce, "Anti Inti, ba ki da lafiya ne? Duk kin rame." Intisar ta girgiza kai. Ina su antin suke da Rahama? Da hannu kawai ta nuna musu ɗaki. Ummi ta kwantar da Iman akan kujera. Nur ta ajiye Aiman suka shiga ɗakin da sallama. Ɗakin sai warin gyambo yake, sai ɗan zani aka yafa wa Rahama, duk ta ƙone. A gigice Ummi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Rahama, sannu, ya jiki?" Rahama ta sunkuyar da kai sannan ta amsa. Ta kalli Farida ta ce, "Anti, ina wuni, ya mai jikin?" Dalla rufe min baki, kin zo munafunci ko? Ki ga a wani hali nake ciki. Ko na haukace na fara bin bola kamar babarki? To ina nan daram dangin maita. Bakinki da kika yi mata ya kama ta. Jiki a sanye ta ce, "Astagfirullah. Kaddara ce daga Allah, kuma ke kika hassala ni. Ɓacin rai ya sanya na yi wannan furucin. Sannan Anti Rahama, yadda Allah ya jarabce ki da wuta a duniya, Allah ya haramta mata naman ki a lahira. Allah ya baki lafiya. Da akwai wani abu a raina ba zan zo duba ki ba. Allah ya baki lafiya." Rahama ta riƙo hannun Ummi ta ce, "Ummi, ba zan musa ba idan aka ce alhakinki ne ya kama ni. Na san mun azabtar da ke. Wallahi tunda na yi aure ko amarci ban gama ci ba na fara shan wahala, har yau ban samu kwanciyar hankali a gidan aure ba. Dan Allah ki yafe min." Ummi ta shafa hannun Rahama ta ce, "Na yafe miki wallahi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya baki lafiya. Bari na je falo, na ji kamar kukan Aiman." Ta miƙe ta fita. Farida ta kalli Nur ta ce, "Sannu sallamammiya. Ashe kin canja uwa ban sani ba." Nur ta ce, "Idan na yi miki laifi fa cewa kike yi na nemi wata uwar, dama ke ba uwata ba ce. Ki yi ta hantara ta da zagina, ni kuma bana jin daɗi. Ni kika tsana, ban san me na yi miki ba." Sai jikin Farida ya yi sanyi ta tuna maganar Ummi. Ban taɓa zaton abin da ta yi zai yi tasiri a zuciyar Nur ba. Ta basar ta ce, "Da uban wa aka saka miki rana ban sani ba?" Yayan Yaya Raihan ne, Yaya Salim. Kausar da ke gefe tana danna waya ta ce, "Kut, wannan gandame mutumin me ya yi miki zafi ke kuwa? Ni kar ki yi min hasada, haka kurum in tsufa a gida. Ke da kike da kyau ma baki yi aure ba balle ni, ba za ki zuga ni ba." Suka hau faɗa kasancewar kwana 2 ba su haɗu ba. Farida ta tsawatar musu sannan ta koma kan Rahama da masifar uban me suka yi wa Ummi da take neman yafiyarta. Asha yaya, ki farga ke ma kan lokaci ya ƙure. Kin san mun azabtar da ita, ke kika gaya min halin da iya take ciki. Ni dube ni, wallahi haƙƙi ne. A'a, ni ban ɗauki haƙƙin kowa ba, don haka ba wata yafiya da zan nema. Ta daɗe bata yafe ba. Ummi kuwa na komawa falo ta tarar da Intisar tana zaune ta zuba wa yaran ido. Ta saka hannu ta ɗauki Aiman da ya tashi ya fara kuka. Tana ɗaga kai ta ga Ummi ta ajiye shi tana basarwa. Ummi ta yi murmushi ta ƙarasa ta ɗauke shi ta ajiye mata shi a cinyarta. Ta ce, "Haba ɗan gidan babban mutum, mamanka ce da baka santa ba. Ka buɗe ido ka kalle ta." Intisar ta saka hannu ta rungume shi ta fashe da kuka. Ummi ta san kukan me take yi. Ta dafa ta ta ce, "Haba Anti Inti, Allah ya baki rai da lafiya, kar ki yi masa butulci. Rashin haihuwa jarabta ce, ki gode masa, ki yi addu'a idan kina da rabo. Allah ya baki naki kema. Zan taya ki addu'a, insha Allah za ki ga ɗanki. Allah ya baki rabo a satin nan, ni na yi biyu ke ki yi uku. Mu tara wa kawu abokan wasa." Cikin kuka ta ce, "Aure na ya mutu Ummi, uwar mijina ta saka ya sake ni, wai bana haihuwa sai ci da kashi. Sun wulaƙanta ni, sun tozarta ni. Abba ya ce babu ruwansa, na ƙarata na nemi wani uban. Zuciyata za ta fashe Ummi. Gashi tunda na dawo Kausar ta mayar da ni kamar maƙiyarta. Sai raini da wulaƙanci, ita kanta mama ta yi ta hantara ta. Wallahi ji nake kamar na sha guba na mutu." Da sauri Ummi ta toshe mata baki, fuskar Ummi ɗauke da hawaye ta ce, "Haba Anti Inti, mutuwar aure ba kanki farau ba, ba kuma yana nufin ƙarshen rayuwarki ba ne ba. Abba kuma kun yi masa laifi yana gaya min. Kun tafka kuskure da kuka daina kula shi, ko gaishe shi kuka daina yi, dan ya auri mamana. Kuka manta duk ɗawainiya da hidima da ya yi mana a rayuwa. Ki kwantar da hankalinki ki nemi afuwarsa, ni ma zan taya ki roƙonsa. Na san zai yafe miki. Abu na gaba kuma ki yi ta addu'a da miƙa wa Allah lamuranki. Idan kika gama idda ki roƙi Abba ya bar ki ki koma karatu.
Ko ki fita ki koyi wata sana'ar, hakan zai rage miki lokacin da kike spending a cikin gida da su Anti Farida. Amma don Allah kar ki sake cewa za ki kashe kanki. Intisar ta kwanta a jikin Ummi ta ce, "Baki san me nake ji ba. Na ɗanɗani fiye da abin da kika ɗanɗana, da ko maƙiyina bana fatan ya ɗanɗana. Sai da ta kai a duniya ina jin kamar ni kaɗai aka tsana. Na sha jin nima kamar na kashe kaina a lokacin da ba ni da kafaɗar kishingiɗa na yi kuka. Nur ce kawai take taya ni kuka. Sai zuwan baban su Iman rayuwata ya nuna min ita rayuwa yadda ka ɗauke ta haka take zuwar maka. Dan Allah ki daina wannan kukan." Ummi ta yi ta rarrashin Intisar. Farida ta fito tana faɗin, "Ke Intisar, kukan me kike yi mata?" Intisar ta share hawayenta ta ce, "Babu abin da ta yi mini. Miƙo min macen na ganta." Ummi ta miƙa wa Intisar Iman, ta haɗa su ta rungume tana ci gaba da zubar da hawaye. Duk yadda Farida ta bugi cikin Nur akan ta gaya mata shirye-shiryen da ake ciki akan aurenta, amma ta yi mursisi ta yi shiru. Sai da suka yi faɗa ta ce Nur ba za ta bi Ummi su tafi ba. Sai ga Intisar ta sake da Ummi tana ta bata labarin irin zaman da ta yi a gidan aurenta. Ummi ta ce babu auren da bashi da ƙalubale. Nan ita ma ta dinga bata labarin irin ƙalubalen da take fuskanta. Ummi ta dinga jaddada mata ta nemi yafiyar dakta. Raihan ya kira wayar Ummi ya ce yana waje. Nur ta kwashi takalmanta da gudu ta yi waje saboda Farida ta ce ba za ta bar gidan ba. Ummi ta je ta ajiye wa Rahama kuɗi suka yi waje. Intisar ta raka Ummi da jariran nan kamar kar ta ba wa Ummi su, har ta yi wa Ummi alƙawarin zuwa har gida ta yi mata barka. Daga nan suka wuce gidan Mariya, ta yi murna sosai da sosai da zuwansu. Aka yi sa'a dakta yana nan. Ummi ta yi masa maganar Intisar. Ya ce, "Intisar tsakanina da su sai ido, ni da ban ishe su kallo ba." Ummi ta ce, "Mun yi magana da ita kawu, don Allah ka yi haƙuri, ba za ta baka haƙuri ma. Ta fara iƙirarin shan guba ta kashe kanta. Don Allah ka yi haƙuri ka ja ta a jiki don Allah. Mun yi hira da ita sosai, ta fuskanci ƙalubale sosai a gidan aure. Sai dai Anti Farida bata dinga bata shawarwari na gari ba ne ba. Shi yasa." Ummi ta ci gaba da lallaɓa shi har ya amince. Nur tun da aka saka ranar aure take wani irin jin nauyin Salim. Idan ya zo duk surutunta ba ta iya yi masa. Kausar kuma hankalinta ya tashi, Nur za ta yi aure ta barta. Duk samarin nata babu na aure sai 'yan sharholiya. Mariya kuwa Abdul ne zai kai ta Maiduguri, Ummi kuma da ita da Nur Raihan ya tafi da su Bauchi, daga can idan suka kwana biyu su tafi Maiduguri. Hajiya Aisha ta dinga murna don dama Raihan bai taɓa kai mata Ummi ba. Ranar da suka sauka da magariba, Hajiya Aisha ta kira wata a waya ta ce ta shigo yau ga matar Raihan su gaisa. Ummi na zane akan sallaya tana lazimi ta ji muryar da ko a mafarki ba za ta manta mai ita ba. "Ina amaryar tamu? Yau Allah ya yi za mu haɗu. Na ji kunya. Ni ban je ba, su ga su a garinmu." Raihan da yake ba wa yaransa madara ya ce, "Ai kuwa dai kin ji kunya Yasin. Kuma na daina uwar ɗakin da ke. Amma dai ka san uzurina ba ma gari, amma tuba nake. Dole na je Kano. Mami, ki taya ni bayar da haƙuri." Hajiya Aisha ta ce, "Kun fi kusa, ni babu ruwana. Anti Na'ima," Ummi ta yi magana cikin rawar murya. Na'ima ta waro ido ta ce, "Ummi, ke ce?" Da gudu Ummi ta ƙarasa jikin Na'ima suka rungume juna. Ummi na kuka. Na'ima ta ɗago ta ce, "Ummi, dama zan sake ganin ki? Kan rasuwar mama duk lokacin da na je Gagarawa sai na tambaye ki a ce min kin koma Kano. Bayan rasuwar mama na daina zuwa. Ummi, me kika zo yi nan? Zan sake ganin ki dama?" Mami ta ce, "Ikon Allah, ai ita ce matar babban mutum." Na'ima ta waro ido ta ce, "Alhamdulillah ala kulli halin, Allah kai ne abin godiya. Ummi, na san ba za ki wulaƙanta ba a rayuwa. Raihan, Ummi ƙanwata ce, don Allah ka ƙara riƙe min ita da kyau, ta sha wahala a rayuwa." Raihan dai ya dinga bin su da ido, da ƙyar suka bar kukan. Na'ima yaron mijin Hajiya Aisha take aure, shi ne babban yaronsa don shi ne babban manaja. Kuma lokacin da Raihan ya zauna a Bauchi gidanta yake zuwa yawon cin ɗan wake. Suna zaman mutunci sosai. Ummi ta fara ba su labarin gudunmawar da take iya tunawa da Na'ima ta yi mata a Gagarawa. Raihan ya ce, "Salma, ku daina tuna abin da ya wuce. Anti Na'ima, in dai Ummi ce ba zan sake bari ta yi kukan wahalar rayuwa ba." Na'ima ta ce, "Ummi, ina Anti Mariya?" Na Ummi ta bata labarin suna tare da yadda Gagarawa ta koma. Ai har kusan 12n dare Na'ima suna tare da Ummi, kuma ta yi wa Ummi alƙawarin zuwa Kano. Kwanan su 2 a Bauchi suka tafi Maiduguri. Mariya sai ɓoye-ɓoye take yi don kar a ga cikinta, ita kuwa Ummi tuni ta gano ta. Gagarumin taron family aka shirya, ƙaton hall na gaske da ya haɗa da manyan mutane daga sassan ƙasar nan, wanda suke duk 'yan uwa ne ba tare da sun san 'yan uwa ba ne ba. Raihan ma yana wurin. Nur ta ce, "Yaya Ummi, kin ga har da Larabawa 'yan uwanku." Aka rarraba musu souvenir wanda a ciki yake ɗauke da littafi da ya bayar da asalinsu. Asalin mahaifin kakan su Mariya ta ɓangaren uba Balaraben ƙasar Tunus ne.
A yawon fatauci ya auri wata 'yar Somaliya, ya taho da ita Najeriya yawon fatauci. Jin daɗin zamansa a Najeriya ya sanya ya ci gaba da zamansa a Najeriya, ya auri wasu matan ya hayayyafa. Bayan rasuwarsa galibi duk suka kama gabansu, ita ta Somaliya ta koma ƙasarsu. Manyan 'ya'yanta da suka riga suka girma a Najeriya ba su bi ta ba, suka yi auratayya a Najeriya, duk suna jin Turanci, Larabci da wasu yaruka na Najeriya. A taron har da ire-iren danginsu na Tunusiya da wasu daga cikin dangin matan nan ta Somaliya. Kuma ɓangaren su Ummi suka faɗo a ɓangaren matan nan ta Somaliya. Ta ƙaton allon majigin da yake ɗakin taron aka dinga nuna hotunan wanda da ka kalla ka san na da ne. Sai dai da aka zo kan matan nan ta Somaliya, duk da tsohon hoto ne mai black and white, sai da na kusa da Ummi suka juyo suna kallon ta. Kamar ta ɗaya da matar, sai dai shi mutumin brown ɗin gashi ne da shi. Haka zalika yaron hannun Raihan Aiman kamar sa ɗaya sak da mutumin. Raihan ya ce, "Allahu Akbar, sweetheart, ashe can kika tafi ƙarshen dangi kika kwaso mana kamannin Larabawa." Su Aiman ma haka. Ummi na zaune ta ga an fara zagaye ta ana kallon ta, sai Larabci ake yi mata aka. Aka kamo hannun Ummi aka fita da ita kan stage tare da sake nuna hoton matan nan, aƙalla kakarta ce ta huɗu, kamanninta ta ɗauko. Sai da Mariya ta yi kukan daɗi, musamman idan ta tuna yadda aka dinga wulaƙanta mata 'ya da iƙirarin cewa ba 'yarsu bace ba. Galibi wanda suka zo taron daga Somaliya duk brown eyes ne da su irin na Ummi. Sai taro da kallo ya koma kan Ummi, aka dinga ɗaukar ta hotuna. Duk yadda Raihan yake kafa kafa da yaran nan da matarsa, haka ya zuba ido yau, don sosai yaran suke kama da wannan mutumin na Tunusiya. Gaba ɗaya taro ya koma kan Ummi, aka dinga ba su kyaututtuka da ita da yaran. Aka ce har gidanta za a bayar da wakilci a je a ga inda take zaune, kuma za a bata muƙami a shugabancin jagorancin haɗa kai da tattaro kan sauran iyalan. Ba Ummi ba, har Raihan da Mariya sai da aka gabatar da su a wurin. Aka gabatar da shi a matsayin MD na Tahir and Sons. Ummi ta ga manyan mutanen da bata taɓa tunanin ganin su ba. A matuƙar gajiye Ummi suka koma gida. Da a ranar Raihan ya ce su koma Kano, amma gajiyar da suka yi sai da suka bari suka kwana. Labari har a gidajen jaridu da rediyo aka haɗa hoton Ummi da na matan nan mai suna Alina da kuma su Aiman da Balaraban Tunis, yadda yara suka ɗauko kamannin kakansu na biyar. Kuɗi kuwa Ummi ta same su. Alhaji Tahir suna Kano ya kira Raihan yana gaya masa. Suna gida suka ga taron su Ummi. Ummi dai a satin sai da ta zama sele, ko ina zancenta ake yi. Kamar yadda Ummi ta buƙata, dakta ya yafe wa Intisar kuma ya ce ta cire tunanin tsohon mijinta daga ranta. Ta gama idda zai yi ƙoƙarin ganin ta koma makaranta. Raihan da kansa ya je gidansu ya samu Mami ya ce, "Mami, ina fatan zuciyarki ta wanke daga zargin da kike yi na cewar su Aiman ba yarana ba ne ko? Na ji, ni matarka ce bana ƙauna, kuma ba zan taɓa ƙaunarta ba." Ya ce, "Na sani, ita ma ta gaya min. Na daina wahalar da kaina, ba za ki taɓa ƙaunarta ba, amma ina roƙon kar hakan ya shafi yarana." Ta yi masa banza bata kula shi ba. Na'ima sai da ta zo Kano gidan Ummi, har wurin mama suka je. Mariya ta ji daɗin haɗuwa da Na'ima sosai da sosai. An kawo lefen Nihal, sai dai wasu abubuwan duk babu, tunda kuɗi ya bata ta haɗa abinta da kanta. Ya zo ya ɗauka ya kai gidansu aka kawo. Sai dai babarsa da yayyensa duk suka ciccire wasu abubuwa. Ita kuwa ta ce masa ko dai a dawo da abubuwan da aka cire ko kuma ta fasa. Ya je gida yana masifa, uwarsa ta ce idan ba sa so ya je ya karɓo kayan, tunda ba 'yar gold ba ce ba. Aka dinga kai ruwa rana, mami ta ce su zo su kwashi tsiyarsu. Alhaji ya ce ba za a mayar da shi ƙaramin mutum ba, neman auren 'yarsa a hannunsa yake ba hannunta ba. Don haka
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararrar tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.